Masu sayen abinci su ɓoye ne ke haifar da hauhawar farashi. Hukumar Kula da Haƙƙin Masu Sayayya ta Najeriya (FCCPC) ta zargi masu sayen kayan abinci su ɓoye da haifar da ƙaruwar hauhawar farashin kayan abinci a ƙasar. Shugaban hukumar, Tunji Bello ne ya bayyana hakan ranar Laraba a wani taron masu ruwa da tsaki a birnin Kano da ke arewacin ƙasar, kamar yadda jaridun ƙasar suka ruwaito. Ya ƙara da cewa bincike da hukumarsa ta yi, ta gano yadda wasu 'yan kasuwa ke rububin sayen sabon kayan abinci da aka fara girbewa suna ɓoyewa, lamarin da ya ce yana ƙara ta'azzara ƙarancin abinci a kasuwanni, abin da kuma ya ce shi ke haifar da ƙaruwar hauhawar farashin kayayyaki. Waɗannan mutane ba su damu da halin da al'ummar ƙasarmu za su shiga ba, don haka suke bi gonakin manoma suna sayen kayan abinci da suka noma, ko su je kasuwanni suna sayen kayan abinci da aka tara domin su riƙa ɓoyewa, suna kuma safararsu zuwa ƙasashen waje don sayarwa a farashi mai tsada, wanda kuma hakan na jefa ƙasarmu cikin matsalar ƙarancin abinci, kamar yadda shugaban hukumar ya bayyana.